Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 32. Bayan ciye-ciye da aka yi a gun suka soma fita gun ainihin ginin kamfanin wanda aka zagaye shi da wani yadi mai kyau aka ɗaure bakin ƙofar shigar da wani yadi mai kyau aka ɗaure bakin ƙofar shiga da shi. Aliyu ne a gaba a tsaye, Andy ya miƙo masa ƙaramin almakashi ya amsa ya ɗora saman yadi ya datse. Tafi aka saki wanda suka ɗunguma gaba ɗayansa suka yi ciki. Guri-guri suka dinga shiga ɗaya bayan ɗaya cikin kamfanin sosai. Ginin ya tsari, ya yi kyau matuƙa da gaske. Komai cikin fasalin gwanin sha'awa. Ba ƙaramin ƙaguwa ya ba, duk bayan minti ɗaya idanunsa na kan agogo, gani yake kamar yanda lokacin yake yana masa yanga abinsu. Binsu kawai yake ba tare da fahimtar abin da suke yi ba. Sam hankalinsa bai tare da su. Cikin dabara ya zame jikinsa ya koma ofis ɗinsa wanda aka tanadar masa ko da zai zo wani lokacin yana ya sa key ya buɗe ya shiga, sannan ya koma ya kulle, ya koma saman kujerar ya zube. Awowi 3 ya rage jirgin nasu ya tashi. Baya tsammanin zai iya zaman jira. Ya zaro wayarsa cikin hanzari ya kira Juman da Muktar. Tare suka yi knocking, ya tashi ya buɗe musu. Kan kujerar Muktar ya ƙarasa ya zauna, yayin da Juman ya rusuna yana jiran jin umarni. "Ka shirya mota, zan fito yanzu, zaka kai ni airport." "Okay sir," ya faɗi haɗi da juyawa. Cikin hanzari ya fice yayin da Muktar ke kallon sa yana son tambayar sa me zai yi a airport. Bai mashi wannan tambayar ba, so ya soma masa bayani da kansa ba tare da ya tambaye shi ba. "Najeriya zan wuce Muktar nan da awa 3. Ina son na bar komai a hannunka, ka yi handling ɗinsa. Ba zan yi sallama da kowa ba. Tafiyar gaggawa ce, ka wakilce ni. Please." Cikin rashin fahimta yake dubansa. "Like how, Aliyu? Bakin naka zaka bari ka wuce Najeriya? Please Muktar, if you cannot help me, just tell me directly." Ya san halin kayansa sarai, saboda haka ya gyaɗa kai. "Okay, it's okay, it's okay, I will." Ya miƙe tsaye ya sake duban passport nashi da ticket da ke cikin jakansa, ya ga komai na nan yadda zai buƙace shi. Ya ɗauka gami da zaro Mastercard Platinum ya ajiye wa Muktar ɗin suka yi handshaking. "Thanks Aliyu," ya faɗa a gaggauce sannan ya buɗe ƙofar ya fice. Muktar da mamaki ya cika shi, ya bi Aliyu da kallo galala. Gaba ɗaya Aliyun ya fita daga hayyacinsa, sam ya fice daga nutsuwarsa. Ta gate ɗin baya ya fice don bai son kowa ya tsaida shi, don ko bai ga abin da zai tsaida shi daga tafiyar Najeriya a yanzu ɗin nan ba sai dai ikon Allah. Ko cikin motar ma gani yake Juman baya sauri. Laƙaƙai laƙaƙai kawai yake, gaza haƙuri har sai da ya soma masa masifa akan ya ƙara gudu. "Sorry sir, idan muka yi gudu ya wuce ƙa'ida, kyamara na kallon mu, za a iya kama mu." Sai a lokacin ya tuna ba a Najeriya yake ba. Dole ya haƙura haka har suka isa airport ɗin. Ko jirgin ma gani yake ba sauri yake ba, shirme yake. Da suka sauka a Ethiopia aka ba su ɗakunan kwana kan sai gobe za su ƙarasa Najeriya. Jin sai kamar a saka shi a kurkuku. Masifa kawai yake yana faɗin dole ya sayi private jet nashi dole. Yana ji yana gani ya haƙura har sai washe garin. Ƙarfe 10 na safe a garin Kano ta yi masa, tuni Nasiru ya zo da mota don ɗaukar sa. Gidansu ya ce ya wuce da shi Kundila Maiduguri Road. Yana shirin fitowa daga cikin motar sai ga Sumayya ta fito cikin shirin tafiya school. Da sauri ta sauya akalar tafiyar ta ta nufo gurin motar, fuskar ta ƙunshe da fara'a. "Sannu da zuwa ya Aliyu," ta faɗi tana leƙa cikin motar cikin neman Fadila. "Yauwa," ya ce yana sanya ƙafarsa waje. Ya dube ta cikin dakiyar nan tasa, "Ke me kika bani ajiya kike min leƙe-leƙe cikin mota?" Sai ta dawo ta tsaya daidai cikin fara'a. "Anty Fadila nake leƙe ko zan gani yaya surprising ɗinmu kuka yi so surprising ɗinmu kuke son yi, shi yasa ko a waya bata gaya mana ba. Kwanan ta biyu ma bata kira mu ba, ashe kuna hanya." Da sauri ta juya tana shirin komawa ciki. Ta ce, "Bari na fara yi ma Mommy albishir." Sosai jikinsu ya mutu, ba su da labarin ma ta dawo. To me yake faruwa ne? Mai da kafar ta sayi cikin motar ya rufe, ya ba wa Nasiru umarnin ya kunna ta su wuce Sani Mai Nage unguwar su Fadila. Har cikin gidan malam ya buɗe musu suka shiga, ya fito ya jingina jikin motar, bakin shi fal addu'a, yana tunanin yadda zai shiga gidan ne. Sai ga Muhammad ya fito daga inda suka ajiye motocinsu, hannunsa ɗauke da ƙaton almakashi irin na yankan shuka. Nasiru ne ya ƙwala masa kira, da sauri ya juyo, ganin su ya sa shi nufo gurin yana fara'a ganin Aliyu. "Sannu da zuwa ya Muhammad," ya gaida shi ya amsa masa. "Kai da anti ne, yaushe kuka dawo? Amma bata gaya ma Ummi za ku dawo ba," ya faɗi yana washe baki da son jin amsar inda yayarsa take. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Aliyu ke faɗa cikin wani irin halin. Muhammad ya juya yana faɗin, "Bari na kira Abba."
Bai fita ba, Aliyu na shirin hana shi shiga Abban ya fito, Ummi na riƙe da jakarsa sosai. Abban ya nuna jin daɗin ganin Aliyun, ya sa Muhammad ya buɗe sitting room suka shiga. Maganar da Abba ya ƙara faɗi ita ta sake tabbatar da Aliyu Fadila bata zo gidan ba. Ina mai kukan tafiya yanzu dai ai kuka ya ƙare kukan tun da gashi nan an je lafiya an dawo lafiya. Aliyu ya sunkuyar da kai, wata fargaba na shigarsa. Tana lafiya Abba. Abin da ya iya faɗa kenan. To shi ma Abban bai takura masa da wata doguwar hira ba. Ya sallame shi ma ya fice kasuwa. Gidansa kawai ya sa Nasiru ya kai shi don bai san kuma me ya rage masa ba. Tunaninsa ya tsaya cak a rabar gidan ma'aikata ke masa barka da dawowa. Bai ji ma me suke faɗa ba, hannunsa kawai yake ɗaga musu ya sallame Nasiru ya fito daga cikin motar. Yana shirin shigewa ciki aka sake ɗage gate ɗin gidan. Tsayawa ya yi haɗi da juyawa don bai ji wanda aka buɗe ganin wanda aka buɗe wa gate ɗin. Motar Samira ce wadda ta sake cin ubanta, su huɗu ne cikin motar, wata daban ce ke driving ɗin, Samira na gefenta sai su biyu a baya. Dariya suke ta sheƙa, sam ba su ma kula da wani Aliyu ba har suka yi fakin, har ta fito tana sheƙa dariyarta kamar wadda aka yi wa albishir ɗin ba za ta mutu ba. Cak ta tsaya tana kallon sa kamar yadda shi ma ya zuba mata ido, su ma ƙawayen dariyarsu ce ta tsaya cak, sun san halinsa sarai baya da kyau sum sum. Ɗaya da bayan ɗaya suka fice daga gidan. Kai kawai ya gyaɗa ba tare da ya ce mata komai ko ya sake kallon ta bai shige ɓangaren sa. Ya fi minti 30 a zaune kafin ya miƙe ya je wanka kafin ya kammala shiryawa. An yi kiran sallar azahar. Duk wani motsi da zai yi tana manne cikin ransa, duk wani tunaninsa na ina zai same ta, ina zai ganta, ina kuma yanzu zai je neman ta. Cikin yadin shi tishu fari sol ya shirya, yayi kyau sosai, duk da kana kallon sa zaka karanci bai cikin walwala. Duk da kusan hakan yanayin fuskarsa yake, amma wannan karan ya ninka yadda yake da. Ficewa yayi kansa tsaye ba tare da ya nemi kowa, da kansa ya ja motar ya bar gidan, sai da ya fara tsayawa a masallacin bakin layinsu ya ba da farillan sallar azahar ɗinsa sannan ya wuce. Kai tsaye Yahaya Gusau ya wuce gidan Farida. Ya ɗan jima a tsaye a ƙofar gidan bai ga gilmawar kowa ba. Har yana shirin komawa sai ga Ɗahiru almajirin Farida ɗan da saurin Ɗahirun ya ƙaraso inda Aliyun yake. Dan ya gane, cikin girmamawa ya gaida Aliyun, ya amsa masa yana tambayar sa matar gidan na ciki. Ya amsa masa da eh Alhaji, ko a kira maka ita ne? A'a, tambayar ta kawai nake son na yi. Ina so in tambaye ka ne, Aliyu ya faɗa yana gyara tsayuwarsa. To Allah ya sa na sani. Ta yi wata baƙuwa tsakanin jiya da shekaran jiya da yau? Kai gaskiya a'a, don su ma jiya suka dawo daga Lagos, ita da mai gidan, ya faɗa masa cikin bashi tabbaci. Idanunsa ya rufe yana jin wani abu sannan ya buɗe ya saki ƙaramin ajiyar zuciya sannan ya ciro kuɗi ya ba mu Ɗahiru. Cikin murna ya amsa yana zuba godiya, bai bi ta kan godiyarsa ba ya shige motarsa ya tashe ta ya bar layin. Har la'asar Aliyu Salim na bulayin bisa titin Kano, shi ma wancan fita shiga wancan fita wancan, ko man shi da yake ƙonawa bai damu da shi ba. Ya rasa inda zai zauna bare ya yi tunanin mafita. Gaba ɗaya kansa ya juye mai gaba ɗaya cikin ruɗani inda ta tafi yake, ina ta ɓoye kanta haka, duk da yana jin daga can cikin wani sashe na zuciyarsa na gaya masa she is safe and she is in safety place. Sai da ya soma ganin gurare daban-daban na ta ana ta alwalar sallar la'asar sannan ya samu ya kashe motar a bakin wani masallaci ya ɗaura alwala ya bi jam'i. Sai bayan da ya idar ne ya ji cikinsa na ƙugi sannan ya tuna rabonsa da abinci har ya mance. Ya miƙe ya koma cikin motar tasa ba tare da ya bi ta kan yunwar da ke saɗaɗar shi ba. Sai da ya yi sallar magariba yana bulayin yawon tituna sannan ya gano cewa wannan fa ba mafita ba ce. Tunanin matsalar ita ce za ta samar masa mafita da gano masa inda Fadila ta ɓoye. Ya juya akalar motarsa ya nufi gidansu da ke Kundila. Yana shiga ya tadda Rabi'a kan dining area ita da Iftal. Momi na kicin, da alamu su ɗin ma zama na cin abinci ne. Da gudu Iftal ta gangaro tana ihu, "Ye Daddy!" Kamar yadda ta saba ta duƙa ta gaida shi, ya amsa mata. Maimakon ya ɗauke ta ya cilla sama yadda suka saba, wannan karon sai ta ga kawai ya shafa saman kanta ya yi hanyar kicin ɗin. Ta taɓe baki kamar za ta saki kuka. Tana kiciniyar rufe warmers ta ji an rufe freezer. Ta ɗago kai da sauri, Aliyu na tsaye yana ɗaɗɗakar ruwa mai azabar sanyi, sai da ya shanye robar guda. Momin na kallon sa ta zuba mai ido, ganinsa take a wani birkice duk da jikinsa fes yake kuma ya yi kyau da ‘yar ƙiba sakamakon kulawar da ya dinga samu a China, amma abunka da Mahaifiya. Kallo ɗaya ta yi masa ta gano akwai damuwa a ransa. Yana ƙara shanye ruwan suka haɗa ido da Mommy. Sai ya kautar da kai ya sanya robar cikin dustbin. Yana cewa, "Mommy, barka da dare, ina wuni?" Bata dai daina kallon sa ba ta ce, "Lafiya dai Aliyu, kun dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau," ya faɗa yana jan kujerar plastic da ke kicin ɗin zai zauna. "Mun same ku lafiya?" Ya sake tambayar Mommy. Yana ɗauke don baya son irin kallon nan da Mommy take masa. Nan da nan take naƙaltar mutumin. Nan da nan take naƙaltar mutum, ita ma sai ta ɗauke kan nata, ci gaba da rufe warmers ɗin take. "Lafiya lau, tun safe Sumayya ta ce min ga ka. Shiru shiru baka shigo ba, ko da aka leƙo kuma ba kai a gun." Ta ƙarashe maganar idanunta a kansa kamar tana son jin amsa kenan. Ya basar da zancen ta hanyar cewa, "Rabu da wannan shirmammiyar yarinyar Mommy, makaranta fa za ta tafi amma don gulma ta koma gida. Muka ƙarasa kawai ta dira warmers ɗin tana mu ƙarasa kawai ta dira warmers ɗin tana cewa, Ina 'yata Fadila?" Gabansa sai da ya buga. "Lafiya ƙalau take," ya furta tare da miƙewa don kada ta sunkuto masa wata tambayar da zai gagara kuɓutar da kansa. Ta waiwayo tana cewa, "A'a, ina zuwa kuma, ina zuwa kuma?" "Zan wuce gida ne Mommy." Ba ku gaisa da abban naka ba, yana gida fa, kuma bana zaton tare za mu na zaci tare za mu yi dinner ko?" Abin da Mommy bata sani ba, ba zai iya jiran abban nasa ba don gani yake kallo ɗaya zai masa ya karanto abin da ke faruwa. Karo na farko da Aliyu ya yi ma Momin ƙarya a rayuwarsa. "Za ni gida ne Mommy, za mu yi magana da Muktar. Na baro shi ne da mutane a can wanda ban sallame su ba na taho." To da yake ma ƙaryar bata karɓe shi ba, sai ya haɗa da suɓul da baka ba tare da ya ankara ba. "Ya za ka dawo bayan baka sallami baƙin ba? Ali, wai me ke damun ka ne haka? A kunne na fa abbanka ya tursasa ka zuwa bikin buɗe kamfani. Yanzu kuma ka taho ka bar jama'a a can. Baƙonka annabinka fa Ali." Ya yi saurin dosar ƙofar fita yana cewa, "Mommy, ai ba matsala, Muktar zai yi komai kamar ina nan. Sai da safe Mommy, idan Abba ya sauko ki gaida shi, ina hanya gobe." Baki sake ta bi shi da kallo tana ayyanawa tabbas akwai abin da ke damun yaron nan. Ga shi da shegen zurfin ciki kamar mace, idan ka ji cikinsa to ya ciyo sa ne. Ta ɗan ɗaga murya tana cewa, "Ka gaida mutan gidan, za su ji Mommy," ya faɗi yana barin falon cikin sauri don kada su ci karo da Ibtihal ta tsaida shi. Har ya koma ya buɗe sasan sai shiga ya yi wanka ba wanda ya gani. Shi ya ma fi son haka ɗin ma ya san ko da sun zo babu abin da zai samu sai ƙarin tension. Shi kuma yanzu abin da ke damunsa ya sha kansa fiye da komai. Sai da ya ɗibi kusan awa sai ga Salima. Fuskarsa ta zuba wa ido tana murmushi saboda sosai Aliyu ya canza, ya ƙara ja, sumarsa ta sake baƙi siɗik. Gargasar jikinsa kamar an daɗa mata baƙi laushi da yawa, ya sake kyau. Ba don Fadila da ta hargitsa masa lissafi ba da abin ya fi haka. Hakanan shi ma ya sakar mata fuska don ya zama dole hakkinsu ne, don ba zai yiwu hakkin wani ya danne na wani ba, kuma a matsalarsa ya san ba tasu ba ce in dai ta wannan ɓangaren ne. Da sauri ta ƙaraso ta zube a jikinsa tana faɗin, "Oye, welcome my dear." Ya ɗan kara ta a jikinsa ya ce, "Thank you. Ya muka same ku?" "We are fine, but I miss you." Ya ɗan saki fara'a. "Okay, to ai yanzu gani, mai zan samu?" Ta taɓe baki sannan ta ce, "Ba komai, tunda ai ba yau ka ce za ka dawo ba. Ganin ka kawai muka yi tsakar rana. Ni ta window ma na hange ka ka fice. Ni ɗin ma haka dawowar ta zo min." Cikin son bin ƙwaƙƙwafi ta ce, "Ko Fadila ce ta takura sai an dawo?" "Eh kawai," ya ce mata cikin son kashe maganar don tamkar allura ce akan ƙirji idan aka tada masa da zancen Fadila. "But ban ganta ba, kuma ma ɓangaren ta a kulle yake." Eh, ya kuma cewa dai bai buƙatar ta ci gaba da yin magana. Shiru ya ɗan ratsa ɗakin, kanta na jikin shi a kafaɗa da kishin Fadila duk ya cika ta, gani take kamar wani gun ya kuma kai ta don ta huta. Samira ta danno kai har da sallamar ta kamar gaske, kai a sunkuye. Duk da haka saboda tsabar neman bala'i sai da ta kasa wa Salima harara. Aiko ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba ta rama, don ba ƙaramin adashen tsiya suka dinga shukawa ba sanda baya nan. Kullum sai an raba gari a gidan, sai dai idan garin Allah bai waye ba. Amma kwana suke su wuni suna abu guda kamar karnuka. Suna haɗa ido da Aliyu ya bata tasa hararar, ta yi saurin sadda kai ƙasa. Gefensa ta zauna cikin tausasa murya ta ce masa, "Sannu da zuwa, an dawo lafiya?" "Lafiya," ya ce mata a taƙaice. Duk sai ta ji ta muzanta, ta fi kowa sanin laifinta. Gargaɗi mai zafi babu irin wanda bai musu ba kafin ya tafi kan fice-fice. Duk da yau ma tsautsayi ne, amma ta kwana biyu bata saci fita ba. Wannan Ne satar fitarta ta huɗu, Salima ta yi biyu, tana tsammanin ta yi na ƙarshe tunda ya kusa dawowa ƙasar, bata san yau ya dawo ba. Shiru ya gauraya falon, kowa da abin da yake saƙawa cikin zuciyarsa. Aliyu ya fi kowa nisan kiwo cikin duniyar tunani. Dai ya kamata mu je ku kwanta ko? Salima ta faɗa tana mu je mu kwanta ko? Salima ta faɗa tana kashe masa idanu. Da sauri Samira ta ɗago kamar ya cikin ɗaga murya Samira ta tambaye ta, ita ma ta dube ta ta mayar mata, kamar yadda kika kunnuwanki suka jiye miki. Da sauri ta nuna ta da yatsa, baki isa ba wallahi. Kin yi kaɗan don yadda kike buƙatar sa ni ma haka take. Ke bari ma na yi miki dalla-dalla, yadda kike a matse ni ma na fi ki matsuwa, ta faɗa tana wani gyara zama. Sai kuwa cece kuce ya ɓarke, dama kaɗan kowacce take jira ‘yar uwarta ta taɓo ta. Sakiya yana kallon sa sai ya zama kamar wani mutum mutumi, babu wadda ta yi masa wani abu na a zo a gani a matsayinsa na matafiyin da ya yi wata 4 bai cikin iyalinsa, yanzu ya dawo musu. Shegiya shinkafa farasol da ya ji babu wanda da yaji, babu wanda ta turo masa ta ce gashi, amma aƙalla ai ko tsakar dare ya dawo idan da tunaninsa tashi sa tashi su sama masa wani abu ko drink ne, to amma ga drink ɗin ma jibge a freezer ɗinsa, su ɗauko masa su haɗa masa da cup su ce masa gashi, babu wadda ta iya yin haka. Babu wani welcoming na arziki, amma kowacce burinta ya kwanta da ita ya biya mata buƙata kamar wani inji. Ganin abin nasu ma shirin wuce gona da iri, don har an fara irin lakacen-lakacen hanci, yasa ya dakatar da su ta hanyar daka musu tsawa, don idan ba tsawar ya musu ba, ba yadda suka kacame babu wadda za ta iya jiyo shi. Bana buƙatar kowa a cikin ku, duk ku tashi ku bani waje, tunda ku ba ku iya kwantarwa da mutum hankali ba sai dai ku tayar masa. Ko kwana ɗaya ban yi ba cikin gidana amma kun fara sa min ɓacin rai. Tuni Samira ta miƙe, Salima ta rausayar da kai tana cewa, amma Aliyu, amma me? Please stay away, ya faɗa yana nuna mata hanya. Samira sheƙe da dariya tana cewa, a to sai ki taso ai mu ɗaye, ki daina naci haka. Kowa sai ya riƙe kwaɗayinsa tunda ya ce bai yi. Wani banzan kallo Aliyu ya watsa wa Samira yana cewa, kin san ni, kada ki bari mu yi arangama da ke, ba ni da kyau. Ta san hakan kuwa tun ta yi gaba. Salima ta bi ta a baya, yana jiyo kicin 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 kokawarsu a bakin faɗin nasa ya banza da su. 12 na dare ya dinga gwada makullan hannunsa a ƙofa har ya samu na ƙofar tata ya tura ya shiga, ya haska makunnin fitila ya danna dukkan ƙwayayen suka kama, ɓangaren ya cika da haske gami da falon yake ƙamshi falon yake tamkar tana nan kamar bata yi tafiya ba na tsawon watanni 4 ba. Hakanan komai a killacensa. Kai tsaye ya shiga bedroom ɗinta, shi ma dai kamar falon cikin ƙamshi yake da tsafta. Gadonta a ɗame yake, komai a jere, pant da brassiere ɗinta ne kawai a gefen filo. Ya ƙarasa a hankali ya haye gadon haɗi da kwanciya, filo ɗin ya janyo haɗi da rungume shi tsamtsam a ƙirjinsa. Ƙamshin filo ɗin yake kamar an shafa masa turare ne. Ya sake miƙa hannu. Ɗago pant da brassiere ɗinta farare ƙal ya zuba musu ido, a hankali ya manna su a cikinsa yana sheƙar, ya manna su a hancinsa yana sheƙar ƙamshin turarenta na Shampoo Emerald. A hankali ya shiga sosai cikin zurfin tunani, yanayin ta, halayenta, ɗabi'unta, haƙuri irin nata, kawaici da ya kama da ya kana. Bai taɓa ganin ta tana faɗa irin na su Samira ba, bai taɓa ganin ta tana ko sa'insa da ɗaya daga cikinsu ba, duk wata sabga tasu ba ta shiga. Shi da kansa a lokutan baya har haushi yake ji idan ya ga ba ta damu da faɗan kishi ba, ashe so ne, ashe haushi yake ji yana ganin kamar ba ta son shi ne. Juyi kawai yake a samar gado, jinsa yake tamkar wani maraya. Wani irin kewa yake ji mai zafi da raɗaɗi tana kama shi, ya riga da ya saba da kwana jikinsu na gogayya da na juna, ya saba da sheƙar ƙamshinta sosai. Ya sake rungume filo yana sakin numfashi sama-sama. Ya fi awa 2 kafin wani wahalallen bacci ya yi awon gaba da shi. Ko cikin baccin ma bata ƙyale shi ya huta ba, sai da ta jawo masa yin wanka. Ya dawo bakin gado ya zauna yana tsane jikinsa da towel ɗinsa. Idanunsa ya sauka kan wani ɗan kyakkyawan madaidaicin frame da yake zaune dirshan bisa side bed. Ya sa hannu a hankali ya ɗauki hoto ya zuba masa ido yana kallon ta. Murmushi take yi sosai, fararen haƙoranta jerarru da sun bayyana. ‘Yar loɓawar da ke tsakiyar haɓarta ta fito sosai. Ya sanya bakin shi saitin lips nata ya yi kissing, muryar ƙasa-ƙasa ya ce, "I love you." Ya ɗan manna hoton a ƙirjin shi. Sai da ya sallar asuba sannan ya baro ɓangaren Har ya fita ya manta bai ɗauko hoton ba, ya koma ya ɗauko abinsa kan side drawer ɗin shi ya kafa sa. Yana shiryawa yana kallon hoton har ya kammala shirinsa tsaf cikin shadda fara tas mai asalin tsada da sai maiƙo take da ɗaukan idanu. Ya yi masifar kyau, sai dai fuskar nan na kitiɓe. Ƙarfe 7 ya fito, ya soma da sashen Samira don ita ce a damansa. Yana tura ƙofar ta buɗe, alamu a buɗe ta kwana. Kai tsaye ya zarce bedroom ɗinta don ya san tana ciki. Yana tafiya yana bin falon da kallo, tamkar ɗakin ajiyan shirgi haka ta maida shi. Daidai ya samu Samiran saman gado, can ƙafa can ƙafa can, ɗayar ƙafa can ɗayar ƙafa can, gashinta mara tsawo wanda bai haɗu da mace mai gyara ba duk ya hautsine, ya tashi ya yi cako-cako kamar bishiyar ƙaya. Sosai sosai Aliyu ya tsani irin wannan kwanciyar tata, don ko insha Allahu kuka haɗa gado ɗaya da Samiratu ranar fa ka shirya zaka daku da hannu da ƙafa. Haka kullum yake fama da ita, shi yasa ya gwammace ya matse ta a jikinsa ya yi baccin haka. Ya ɗan taɓa ƙafarta yana kiran sunanta, sai dai kamar gawa ko motsi ba ta yi ba, bare ya sa ran za ta tashi. Jan minshari kawai take, ya san hali dama ba ta motsa ɗin ba ko har sai da ya ɗage ya daki ƙafarta da hannunsa, nan ta miƙe a zabure tana tuno baki game da mutsutsuka ido. Sai da ta gama mutssuke idanuwan sannan ta buɗe ta dube shi. Ganin Aliyu a tsaye sa ta shiga taitayinta, addu'a take cikin ranta Allah ya sa ba maganar laifinta ya zo yi mata ba, don ta san halin shi, shirinsa ba abu mai daɗi yake haifarwa ba. Fuska a murtuke ce, "Hala ko sallar asuba baki ba?" Nan ta hau kame kame, Zan yi. Yanzu ne na tashi ai." "Good," ya ce da ita cikin takaici yana gyaɗa kai, ya juya zai fita. "Zan fita, sai na dawo." "To," ta ce kamar wadda aka tilastawa sai ta faɗa hakan. Allah Allah take fita ta ja bargo ta koma barcinta. Ba ta sani ba shi ɗin ma Allah Allah yake bar ɗakin don zarnin ban ɗakin da ke cikin bedroom ɗin shi ke kusowa har cikin ɗakin gadon. Sai ta ga kuma ya juya haɗi da cewa, "Ba ni key ɗin motarki da wayarki." Cikin maraicewa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba." A zafafe ya kalle ta, "Will you keep quiet or not? Da baki ba da haƙuri ba, da baki iya ba da haƙuri ba kenan sai yanzu. Come on, ba ni key da phone na ce." Tuni ta yi masa ta nuna masa kan hargitsatsen dressing mirror ɗinta. Ya juya ya kalli kan madubin, saboda hargitsewarsa ma shi bai hango wata waya ba. Ballantana makulli. "Okay, ni zan je ma in ɗauko miki ko?" Dolenta ta sauka daga kan gadon ta ɗauko ta miƙa masa tamkar za ta yi ihu. Ya amsa ya fice da sauri ba tare da ya ce mata ƙala ba, don zarnin sake busowa yake, kuma ko ya ce ta gyara ba za ta iya ɗin ba, don sau nawa yana faɗa da ita kan haka sai ta ce masa yau fa sati ɗaya kacal da wanke shi, ba wani daɗewa ya ba. Salim ma bisa gado tana bacci sama-sama ita ɗin ma, sai lokacin 7 da wani abu ta yi tata sallan, sai dai yana sallama ta amsa game da miƙewa zaune kan gadon. Murmushi take masa wadda hakan ya sa ya rage ɗaurin fuskarsa. Kar dai a ce har ka fito, ta soma cewa. Ya kalle ta ya ce eh, yana mamakin yadda ba su iya gaisuwa wa mijinsu ba. Babu wadda ta faɗo masa sai Fadilan, duk safiya sai ta gaida shi kamar yadda ya zame mata wajibi, sannu da zuwa da a dawo lafiya, duk da sai ya so yake amsawa, amma hakan bai dame ta ba. Hakkinsa take sauke, amma ya ci a ce yau a gidan zaka wuni ko? Ta sake shigowa da wani ƙorafin. A hakan kuna ɓacin ran babu wani kiyarin bare a faranta maka, ya yi zancen cikin zuciyarsa. A fili sai ce, "Maiduguri zani kuma zuwa anjima zan dawo insha Allah." Cikin tuhuma ta ce, "Maiduguri gurin wa? Stop. Sai na dawo." Ya katse ta. "Madalla," ta ce tana bin sa cike da kishi har ya fice cikin motarsa ƙirar 4matic fara. Ya zaɓi yin tafiyar shi kaɗai. Bayan yin addu'o'in matafiyi ya kunna motar ya fice daga gidan cikin tsammani mai yawa da fata na gari a kan shi. Masha Allah, daga daga a nan zan dakata, sai ku biyo ni domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.